الحمد لله رب العالمين، الملك الحق المبين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين صادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أعوذ بك أن أقول زورا أو أغشى فجورا أو أكون بك مغرورا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A yau muna ranar Talata, 4 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam 1446, wacce ta yi daidai da 4 ga watan uku, miladiya 2025. Za mu ci gaba da karatu na tafsirin Alkur'ani mai tsarki a wannan masallaci na Juma'a na Abu Ayyub Al-Ansari, wanda yake nan 'Yan Katako, Rijiyar Lemo, Dala, Kano. Kuma muna nan a cikin Suratul Nur. A jiya an karanta aya ta farko kuma an fassara ta cewar ita wannan sura sura ce mai girma. Allah ya ce anzalnaha, wato muka saukar da ita, in ji Allah, saboda mai lisharafi ma fiha min ahkamil afafi was sitri wa ghairiha min al-adab, saboda abin da yake cikin wannan sura na wato hukunce hukunce na kamewa da kuma sutura da ladubba. Kuma ya ce wa faradnaha, muka farlanta ta. A wata ƙira'a ta Ibn Kasir da Abu Amr da shadda, farradnaha, wato muka farfarlanta ta, ma'ana wato saboda yawan farlan da suke ciki daban-daban daban-daban daban-daban. Sannan ya ce wa anzalna fiha ayatin bayyinatin, sannan muka saukar da ayoyi bayyanannu a cikin ita dai wannan sura ɗin, wadihatu dilalat, wato masu bayani dalla-dalla. Wannan yana nuna wato cewar duk abin da cikin wannan sura ɗin ana so a ce ma wajibi ne, farilla ce. Kuma ya maimaita kalmar anzalnaha har sau biyu. Anzalnaha, muka saukar da ita. Faradnaha, muka farlanta ta. Anzalna fiha, muka saukar. Wani yana cewa wannan sura ana al'amari da take da shi ba. Don haka wato abin da yake ci wajibi ne, hukunce-hukunce ne da ake buƙata a yi aike su a cikin almujtama'ul Islami, a cikin zamantakewar musulunci. Kuma ladubban da suke ciki za mu gansu, musamman da suke da alaƙa da zamantakewa da kuma mata, shi da aka ce a karantar da mata ita wannan sura ɗin. Mu duk wannan Allah ya bayar ce la'allakum tadhakkarun, ko za ku faɗaka, ko za ku azantu, tatta'izuna, za ku azantu bi tanfizi ahkamiha fi ma bainakum, shine ku zartar da hukunce-hukuncen da suke cin wannan sura a tsakaninku. Ana duk abin da aka ce ku yi, ku aikata shi. Wannan shine kamar shimfiɗa ko muƙaddima, shimfiɗa ko muƙaddima. Wannan surar da karanta wannan, to ka san abin da ake sa ma bayani a cikin nan, wato ba abu ne na wasa ba, kuma abu ne wajibi, abu ne dole, abu ne wanda yake hukunce hukunce ne. Don wato alfazu shine alqatau, Allah ya riga ya yanki, ya hukunta, to lalle wannan abin ana buƙata a yi shi. To daga nan tunda ya yi shimfiɗa, ya yi bayanin me ake so a yi ne don ka tara hankalinka, ka nutsu cewar abin da zai ma bayani, to so ake ka aikata shi, kuma a cikin aikata shi in tsiranka yake a duniya da lahira, ma'ana zaman ka lafiya a duniya Kuma zaman tsiranka a lahira ka shiga aljanna. Allah ya sa mu dace. To sannan sai Allah ya ci gaba da fara bayanin wa'annan hukunce-hukunce ne Allah ya farlanta su a wannan sura wadda ake buƙatar ku kiyaye su, ku aikata su. To sai fara da bayani akan hukuncin zina. Thumma shara'a ta'ala fi tafsili ma dhukira, sai Allah ya fara bayani cikin tantance abubuwan da aka ambata na farillai, wato min al-ayat, na ayoyi, al-bainatu bainanu. Fa ba da bi hukmi zina, sai fara da hukuncin zina, li'annahu ashaddu fitnatan, domin zina ta fi komai tsanani, fi kulli mujtama'in insaniyin, a cikin dukkanin wato al'ummar mutane za ga zina wato ba kankanin al'amari ba ne. Ita ke lalata al'umma, ita ke kawo talauci da fatara da rashin ruwa, duk abubuwa suna kawo ga lalacewar tarbiyya. Bisa sai aka fara ita, ana sa ran idan al'umma ta tsarkaka ga barin aikata zina, babu shakka wato za ta samu ci gaba. To sai Allah ya ce azaniyatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين.
Na'am. Allah ya ce azzaniyatu, mazinaciya mace mai yin zina, wazani, da namiji mai aikata zina, idan an same su wato sun aikata zina kuma ba su taɓa yin aure ba, to shikenan, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldatin, to ku yi wa kowane ɗaya daga cikinsu bulala 100. Matar a yi mata bulala 100, namijin ma ya masa bulala 100, waɗanda ba su taɓa yin aure ba kenan. Kuma in an zo yin bulalan nan, ya ce wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah, kada wani tausayi ko jin kai ya ɗauke ku wajen zartar da hukuncin Allah wajen yi musu wannan bulala 100, wato ku kyala bulala ko kuma ce a rage ba musu kwaso, kada ku yi wannan. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, amma fa in kun kasance kuna yin imani da Allah da lahira, to shi ne za ku yi haka. Amma ba imani da lahira, to kuma sai a sakaci a cikin zartar hukuncin Allah. Sannan banda wannan, wal yashhad azabahuma, in za a yi musu wannan bulala, to a samu ta'ifatu mil mu'minina, wasu jama'a daga mu'minai su halarci gurin za a yi musu wannan azaba din, wato wannan bulala din. Wannan shine abin da wannan aya take bayani gwari-gwari. To menene zina? Abin da ake kira zina shine wata'ur rajuli lil mar'ati fi farjiha min ghairi nikahin wala shubhati nikahin. Shine namiji ya taki mace a farjinta ba tare da aure ba ko kuma shubhar aure. Wakila aka ce a'a, zina ana nufin ilaju farjin fi farjin, mushtahan ɗab'an muharramun shar'an, cewar shigar da farji a cikin farji wanda ake sha'awa ga ɗabi'a kuma wanda shari'a ta haramta, wannan shi ake kira zina. Wato mutum namiji ya taki mace a farjinta ba tare da suna da aure a tsakaninsu ba, inda aure ya zama sunna kenan. Ko kuma shibar aure. Me shibar aure? Shine auren da aka ɗaura shi amma wato akwai idda akan matar, ko ba sani ba, ko ba san ta ƙare idda ba. Saboda haka wannan auren babu shi asali, amma tunda an zo an tara ɗaura mara sadaki, tsammanin ta gama idda, ko ita ta ɓoye mijin ta gama idda, ita ta sani shi bai sani ba, ya zo ya take ta, to wannan ba za a ce ya yi zina ba. Ko kuma a'a, wato a mutum ne ya dawo daga tafiya, ya zo ya shiga ɗakin matarsa, ashe ta yi baƙuwa, ita baƙuwar ta yi mata irin karamci na to ai sai ki kwanta a kan gado. Kun san da ba fitila ake abin nan, ba zamanin yanzu ba ne, a ci balbalce ita kuma da in za a kwanta da makasha yake kamar da sunna ta ce. Saboda haka sai ya zo ya kwanta a gadon ya taki wannan mata ɗin, tsammanin matarsa ce, tsammanin matarsa ce. Kun ga wannan shi ma shubuhu ne na nika, domin yana tsammanin matarsa ce. To ire-iren wannan duk wani abu da yake akwai shubuha ta aure, akwai tsammanin aure, aka yi taki ɗin, to shikenan wato ba za a ce shi wannan ya yi zina, ya yi aikata zina ba. Ko kuma a shigar da farji da aka cikin farji wanda ake sha'awa ga ɗabi'a, ba kowane farji ne ake cewa an yi zina ba, kamar wato ga ɗabi'a farjin mace shi ake sha'awa, to wannan idan an yi wannan za a iya cewa an yi zina, kuma shi ne shari'a ta haramta, ta haramta. Ana cewa wace ce mazinaciya? Za ce hiyal mar'atu almutawi'atu lizzina almumakkinatu minhu la mukrahatan alai, cewar ita ce matar da ta sakankance ta yadda aka aikata zina da ita, ma'ana namiji ya take ta kuma ta amince masa, ba kuma tilasta ta aka yi ba da san ranta, wannan ta zama mazinaciya. Don idan tilasta ta aka yi ya zama mai kenan, ya zama faɗe ko? Ya zama faɗe kenan. Idan tilasta ta aka yi ya zama faɗe. To wannan bayanin ar-rajul bil aksi, namiji ma haka ne, domin a shine mutumin da yake wato a mutumin da yake wato ya taki mace a farjinta ba da jibahar aure ba, sannan da san ransa, ba tilasta shi aka yi ba, ba da aure ba, shi ma ya zina. Dan yadda ake wa maza faɗe, yadda ake wa mata faɗe, ana yi wa mata ma, ana yi wa maza ma faɗe. Shine mata su ritsa shi, shi sai yayi abu kaza da kaza da su, ko su halaka shi, ko kuma irin yadda ake samu wanda 'yan bandi suke yi, a tara mutum gaban iyalinsa, a sa uba ya taki 'yarsa ko a harbe shi, ire-iren wannan ba za a ce ya aikata zina ba, domin tilasta shi aka yi. Ko a nuna masa wata mata a ce sai ya take ta, duka wannan ba za a ce ya yi zina ba, domin shi ma tilasta shi aka yi. A sannan namiji ya taki mace a bisa tilas, ko mace aka take ta a bisa tilas, to wannan ba a kiransa zina, sai a kira shi gasbu ake cewa da shi, wato ƙarfi, wato an fin ƙarfi. To amma duk zina da aka yi ta ba da wannan dalilin da aka ambata ba, ba wata shubha ta aure, ba tilastawa, ba batan kai shauransu misali, to wannan ita ce ake cewa zina, kuma yake ake maganar hukunci a kanta, tare da sharuɗan da malamai suke ambatawa ta tabbata, kuma a samu shaidu wanda suke za su tabbatar guda huɗu kowa ya gani, Kamar mushi a cikin kuratando. A idan ko ba tare a kasu gani ba, sai wanda ya gani, sai ka je ka sake nemo wani ya zo ya gani, ka sake nemo wani ya zo ya gani. Idan duk suka ambata, ukun suka ce sun gani, ɗaya ya ce a shirya ga mutane a kwance a lulluɓe an bai san abin da ake ba, to wayancan sai da ta rushe, duk sai an musu bulala kazafi. Za mu zo zancen kazafi. Saboda zina tana da wato, saboda hukuncinsa mai tsanani ne, kisa ne ake yi ga wanda yake da aure, bulala 100 ake yi da ɗaurin shekara guda wanda baya da aure. To ko hukunci na tsane, saboda haka kuma akwai tozarci a ciki. Shi sa shari'a ta matsa sosai wajen a tabbatar da cewar kafin a tabbatar da zina sai wasu matakai tsaurara don kada a zo a yi ƙunshi da ɓaraka. Shi sa a nan sai Allah ya ambata wannan hukuncin, kuma a wannan hukuncin ba shi ne na farko ba. Da hukuncin farko da aka yi magana a zina, Allah ce wallati ya ce na fashi ta min sa'ikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-mautu aw yaj'al Allahu lahunna alayhi sabila. Idan kuka samu mata zaka zina, to a kawo shaidu guda. In aka samu shaida, to sai a tsare su a gida har sai Allah ya kawo, wato har sai a tsare su, fa amsikuhunna fil buyuti, sai a tsare su a gida har sai sun mutu ko kuma Allah ya kawo mata mafita. To shine ana nan sai Allah ya saukar da wannan ayar. Zaran sai maza suna ce ku zo anni, ku zo anni, kaza Allahu alaihi da sabila, Allah ya sa musu mafita. Shine aka karanta wannan aya da ba mu karanta zo ta hukuncin ciro na izina ga abin za a yi masa. Yanzu ba tsare mazinaciya za a yi a gida sai ta mutu ba ko a'a, yanzu ga hukuncin za a yi mata. Shine wato idan dai an samu mace ta yi zina ba ta yi aure ba ko namiji bai aure ba, to shikenan za a yi masa bulala 100. Aka ce jald, abinda ake cewa jald shine wato a bulala, wato dukan fata. Jaladahu, in ka ce jaladahu ya dake shi a fatar jikinsa. In ka ce batsanahu ya dake shi a ruwan cikinsa. In ka ce ra'asahu ya dake shi a kwakwalo a kansa. Haka Larabawa suke wato suke cewa a yaren Larabci. Sannan kun ga sai Allah ya ce azzaniyatu wazani, mazinaciya mace da mazinaci namiji. A nan an ƙaddamar da ƙuddimatul mar'atu fi zina, an gabatar da ambatan mace a wajen bayanin wato zina. Saboda me? Li'anna shahawatal wuqa'i fiha aqwa min hafi rajuli, domin sha'awar aukawa ko saduwa ta fi ƙarfi a wajen mace fiye da namiji. Amma wa ukhirat fi sariqati, sai aka jinkirta ta a wajen sata, aka ce as-sariqu was-sariqatu, barawo namiji barauniya mace. Li'anna al-jasarata wal jara'ata, domin ƙarfin hali da mazewa da gyagijewa aika ai mursi sai aikata laifi, aqwa min ha shi ko wannan namiji ya fi ƙarfi. Saboda haka a wajen sata aka gabatar da namiji, a wajen zina aka gabatar da mace. Suka ce banda wannan ma, ai sha'anin harkar saduwa wato ba ta yiwuwa sai da gudunmuwar mace daga 60 zuwa 80 cikin 100 sana ake iya saduwa. Amma in dai mace bata ba da haɗin kai ba, to namiji ba zai iya saduwa da ita ba. Shi ya sanya ya zama cewar ita ce ala, ita ce jan hankali, ita ce kwalliya. Shi sa aka ce wala yubdina zinatahunna ila libu'ulatina, ba sa kada mata za mu gani a gaba, kada su nuna kwalliyarsu, domin mace in ta kwalliya ta fesa turare ta sa jagira da gazar da ta tar da ita, to idan ne namiji lafiyar salo ya kalle ta, to ba zai iya kawar da kansa ba, ko kuma in ya kawar da kan masu ya dawo da kan ɗin, saboda wato zuciyarsa za ta yi masa abubuwa da yawa. Saboda haka mace ita ce Take ba da gudunmawa mai yawa wajen saduwa. Saboda haka a nan aka ƙaddamar da ita. Kuma ko da zinan ma za ku ga cewar mata su ne suke shelanta zina. Ban sani ba ko wani ya taɓa gani an ware gida a ce anan gidan maza ne masu neman matan za su zina da su, mata suka suna zina. Babu wannan ko? Ba na jin akwai gidan maza karuwai maza. Akwai gidan karuwai maza? Babu gidan karuwai maza, sai dai gidan karuwai mai mata. To a tun zamanin jahiliya haka suke yi, har ɗaura tuta suke a ƙofar gidajensu don wanda yake sha'awa ya zo. Duk mu nan mun taso a ƙofar Kano ana cewa duk kusan da unguwan nan ko nan gada ma, da gada ta nan da gada ta ɗan da gada ta Tambara, duk sun yi shahara da ya cewar mata da suke zama, kuma an san abin da suke yi. An gane ko? Saboda haka shi ya sanya aka a nan aka kaddamar da saboda su ne kan gaba wajen aikata alfasha, tunda har gida suke warewa sai nan gidanmu ne, duk mai so ya zo, su ɗaura tuta. A jahiliya ana yin wannan. Kuma su ne suke yin kwalliya da ado wanda zai ja hankalin namiji. Ko da mutum wato duk taƙawarsa, idan wato mace ta yi masa wani abin, to sai ga taƙawar tana nema kuma ta warware, saboda Allah ya yi musu wannan. Shi sa aka ce la ya khalu wannan rajulin imra'atin illa kana shaytan salisu ma. Ba zai ba ce mace da miji sun keɓance daga sai ita ba, face shaytan sai ya shiga tsakaninsu. So da su mata su ne haba'ilu shaytan, su ne shaytan yake amfani su yake farautar maza. Kuma har yanzu da kake gani da yawa in ana neman binciken asirin wasu abubuwa da an rasa da su, da mata ake haɗa kai, musamman wajen manyan mutane. Su ne yanzu za su gano, za a gano aiwa ne aikata laifin, saboda su yanzu nan namiji ke zama soko a gabansa, komai girmansa, komai mukaminsa, sai gada faɗa abin da bai kamata mai faɗa ba, saboda an nuna masa abin da bai tsammani ba. To saboda haka shi yasa ana aka kaddamar da mata a wajen cewar abin nan. Yasa ake cewa kada mata su kwalliya, kada su kaza, kada su kaza, kada su kaza. Hatta magana su ma tana iya jan hankalin mutum. Wala taqba'ana bil qawli fa yatma allazi fi qalbi maradun. Kada ku wato ku riƙa yin wato rausaya da magana, sai wanda ke zuciyarsa akwai wato a cutar sha'awa ya zama cewar ya yi tsammanin wani abu. To shi za a nan aka kaddamar da mace a wajen zina, saboda ita ce mai ba da gudunmawa mai tarin yawa wajen aikata zina din. A wajen sata kuwa wato aka ambatar da namiji, domin shine a nan, domin ita daman a gida take kula da tarbiyya da abubuwa, ta yi kawar da namiji zai zo idan tare da ita, domin ta aka yi litaskunu ilaihina, shi fa ta aka yi fita ya gogorba, shi zai yaƙi, shi zai kaza. Za da aka sako su mun karanta a baya, litashka aka ce dan kai ka wahala, ba litashka ya ba. Wannan yasa kuma in mun duba idan yan sanda horon da suke na mutane gaggan yan fashi, da wuya ka ga mace a ciki. Ana samun nadir mace a cikin yan fashi, amma ba su da yawa. Inda ya kasance an tara jeji ana ƙwace, to da ka samu da mace a ciki, sai dai mata maza wadda man can ɗabi'ar ta ba ta fita daga ɗabi'ar mace. Amma mace ba za ta iya tara hanya ta kwaci dukiya ba. Mace ta ɗabi'a ba ta iya wannan ba. Amma namiji fa, so daman shi ije ya nemo ne, to wajen ya nemo ɗin nan ya kula da gida, to ko ina zai iya faɗawa. Ita kuma tunda wajen sha'awarta, tunda sha'awa ta yarda ta, ko me za ta iya idan ta ga ta biya buƙatar sha'awarta. Bisa ana aka batar da mata, aka ce wazaniyatu wazani, mazinaciya mace da kuma mazinaci namiji. To aka ce za a musu bulala 100. Sannan kuma sunna ta zo wata gariba am, za kuma wato za a bakwantar da su shekara guda, yanzu sai dai a ce a kai kurkuku. Wannan shine abin da yake a kai. Sannan aka ce idan an zo hukuncin nan, wato a sami shaidu fa'ifatu milmina, wato a yi gayya, kada ya ɓoye, kada ya hukuncin a ɓoye, a yi gayya a ce ana neman mutane, akwai mazinata za a yi musu hukunci a dandali kaza, guri kaza. Ana sa aƙalla an ce ɗaya an ce mutum uku ko mutum biyu, don da su shida take kafuwa, ko mutum huɗu domin da su ake shaidar zina, ko kuma mutum 10, su ne fi yawan jama'a a lissafi.
To duka dai ana so kada a yi abin a ɓoye, wato dakan ɗaka shi kan ɗaka a tankaɗan bakin gado. A so ake a bayyana don mutane su tsorata, su gane cewar wato wannan ba abu ne mai kyau ba, musamman da yake wato idan ta bayyana mace mazinaciya ce, to abin ya fi mata illa fiye da namiji, fiye da me, fiye da namiji, saboda ita mace wato tarbiyyarta tana da nauyi, ko kaka ta riga ta kare to ta kare kenan, ba ka sai take dora ba. Shi ko namiji ba haka ba ne, sai ga namiji ya je ya gama barikin sa ya dawo garin su, kuma sai ga an bashi mace ya aura, ba zai ba sai ya dan dawo da dan nauyi a aljihunsa, ko ba haka ba? Zai ga ya gama dannin sa, ya gama duniya ya karaɗe, duk ya shahara da shi dan kaza ne, dan kaza ne, amma daga ya dawo ya shirya ya fara riƙe tafiya zuwa sai ga an ɗauki an bashi, balle yana da nauyi a aljihu, sai yana da abin duniya. To mace ba haka ba ne, in dai ta shahara cewar karuwa ce wannan, to kalli kaga cewa ta samu mijin aure da waya da wahala, sai dai dan bariki dan wanta, amma sai ga an ɗauki yarinya kirki an bashi, a ce ai ya tuba, ai ba komai zai riƙe ta, eh Allah gafurur rahim ne. Amma a namiji, amma mace ba a kawo Allah gafurur rahim. To wannan shi yasa wato aka ce haka domin mata su firgita kada su aika, domin za su lalata rayuwarsu. Kuma da wuya ko da mutum yana neman mata, to da wuya kaga ana goranta wa 'ya'yansa. Amma mace fa ita uwarsu karuwa ce, har ya hajji ko ke ai kakarsu ma ta yi bariki, amma namiji ba a fiye irin wannan ba. To shi sa aka ce a yi shaida a kwalala abin don mutane su ji tsoron, da mutane ba sa son tonon asiri. Duk wanda ya san in ya aikata zina za a kawo shi dandali a yi masa bulala, saurayi ne ko budurwa, to zai taka tsantsan, musamman ɓangaren mata. An gane wannan ko? To shi sa aka ce a samu shaidu, wato su shaida cewar eh lalle ga abin da aka yi, daga mutum biyu ko mutum uku zuwa mutum 10 abin da ya sama, su shaida a wannan haddi. Kuma sannan Allah ya ce kada ku ji tausayi, wato wajen hukunci sai aka ce fararna a tama, aka ce wannan fa abu dole ne. Eh, aka ce kada ku ji tausayi wajen zartar da wannan hukunci. Kuma ba kowa yake zartar da hukuncin Allah ba tare da wato cewar ya yi rage ko ya yi kwanji ba, sai wanda ya imani da Allah na lahira, domin ya san Allah ba zai ƙyale shi ba. Sai aka ce in kuntum tu'minu billahi wal yawmil akhir. To da dinin la na shine hukuncin Allah, dinin Allah, domin dinin Allah yana zuwa wato shari'ar Allah, tsarin Allah. Shi yasa ce ma kana li akuza asaw fi dinil maliki, bai zama ya riƙe dan uwansa a cikin addini, wato cikin tsarin shari'a da hukuncin sarkin Misir ba, Annabi su kenan. To nan ma wajen tsaye da addinin Allah, hukuncin Allah, to kada ku bar wani abu na haddi da a ce a tausaya ko a abin nan, to ba daidai ba ne. Domin shi barin haddi yana buɗe ƙofar aikata laifi. Suna cewa man amina al-uquba asa al-adab, duk wanda ya tabbatar in yayi laifi ba za a hukunta shi ba, sai rashin ladabi, sai rashin ladabi. Shi yasa hukunci yana kawo abin nan. A Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansar rahma, an tambaye shi game da abin da yake faruwa na ƙasar, yawan kisan kai da ake samu da yawan hadarin mota. Yace ai haddi ne da ba a tsayarwa, domin duk wanda ya san in ya kaɗe wani ko ya kashe wani zai biya diya, a kilansa dangi za su biya diya, to za su yi ƙoƙarin hana masa aikata wannan. Ko wannan duk gangancin da ake yi a nan, ya ce an yi barin mota, an yi karin mota, an yi waye, ai dan ba a ɗaukar mataki na shari'a kai. Da yanzu an daina. Yan Saudiya da ake ɗaukar mataki cewa in mutum ya kaɗa mutum mota ana ina biyan diya, sai ka daɗe baka ji an ce wani ya kaɗa wani ba. So dole sai an biya wannan diya ɗin, kuma dangi za su biya. Kaga dangi za su ba su dan su ɓarɓar ma ba, kuma rayuwar za ta shiga tasko. Shi yasa to rashin diya mu a nan ƙasar da rashin doka shi yasa ake abin da aka dama. Ya ce an yi ma yafewa za a yi. Su kansu da mun san cewa in mutum ko mutum da kuka ya ce ai yafewa za a yi, mun riga mu yafewa ko yafewa za a yi. To wannan yafewar ba cewa aka kada yafe ba, amma yafewar kuma tana janyo ɓarnar da take ta abin nan, domin ta ga wala kun za su hayatun a kisasi ake samun rayuwa. Saboda haka rashin tsaye da haddi yana kawo ɓarna. Duk wanda ya san yayi zina ba za a masa komai, sai zai ta yi kenan. Ya kace kada ku ji tausayi, ku tsayar da haddin Allah, domin shine zaman lafiya a cikin al'umma. Sannan ya ce azani, shi mazinaci namiji, la yankihu, baya yin zina ko baya aura, illa zaniyatan, sai dai mazinaciya ‘yar uwarsa, aw mushrikatan, ko kuma mushrika kafara wata dama ta hukuncin Allah akan zina ba, Haka abin yake. Haka ita ma zaniyatu, ita ma mace mai yin zina, la yankihuha, ba mai aurenta, illa zanin, sai mazinaci dan uwanta, aw mushrikin, aw mushrikun, ko kuma mushriki wanda yake bai san alfarmar addini ba. Wa hurrima zalika alal mu'minin, an haramta wato auren mazinata a junansu akan mu'mine, wato zababbu kenan. Anan abinda wannan aya take magana akai shine kowane mutum yana da mai munasaba irinsa, domin su mutane ɗabi'arsu tana da kama da juna a yanda tunani ko fahimta ta zo ɗaya. Al'arwahu junudun mujannada, rayukan mutane runduna ce take yawo a samaniya. Fa kullu ma ta'arafa minha iktaraba, duk wani ra'ayinku ya zo ɗaya, fahimtar ku ta zo ɗaya, ku sai ka kun yi abota da shi. Sannan fa kullu ma tazakara minha iftaraka, idan ra'ayinku ya fi samu wannan mutum ko jininku bai haɗu ba, sai ga kun rabu. To haka ɗabi'a take. Shi sa ya ce wato a galibi wanda yake karkata zuwa zina to ya fi sha'awar ya auraci mazinaciyar wasa fiye da mutuniyar kirki. Haka nan ita mazinaciya ta fi kwaɗayin ta auri, wato ba ta kwaɗayin auren mutumin kirki, ta fi tunanin ɗan barki ɗan uwanta, saboda mai mushakala da yake tsakaninsu. Wal mukhalafatu sababul lil nufrati wal iftiraq, suka ce sabanin hali da tunani shike kawo rabuwa. Zai ba shi kice abokin mugu mugu, abokin barawo barawo, ko saboda dama ɗabi'ar su iri ɗaya ce. A dangane da wannan kisa wato kama ne da fasikai, kuma wato mutum ya je mutumin kirki a ga ya je a ce wata yar dandi ce, yar karo ce, ta gama barki ta dawo, sai ga mutumin kirki a unguwa wanda an sai da sala'a, bawan Allah ne, sai ga ya je yana zawarcinta. Kowa zai ta mamaki, kowa zai mamaki, me haɗa shi da waccan, me haɗa shi da wancan yar bariki? Saboda akwai tuhuma, sai ce ko shi ko akwai wani abu da zuciya, shi ma sai a riƙa nema a tuhumi imaninsa, sai a riƙa nema a tuhumce shi, saboda ai fasika ce, me haɗa shi da fasika? Abota ma hana, balle zancen aure. An ce wala yahillu lahu subatu fasikin, ko to an hana kai abota, ina kuma zancen aure? Fa yafi zuri'a kuma ce ayan wane ne, jikokin wane ne. To mutum zai fa kansa a cikin tuhuma da suka idan ma shi mutumin kirki ne ya je nemi karuwa wacce ta tuba. Amma idan daman shi ma dan bariki ne, kuma ita ma bariki ce, ya ce to a daman sun saba juna, shi ne ai daman shi ke abin nan, dama yar wasu ya bariki, ba wani abu ne, sun san junansu, ba za a ji nauyin abin akan aurensu ba. To amma shi da aka ce wa hurrima zalika alal mu'minin, an haramta yin haka ga mu'minai, wannan haramci ne na tanzihi. Amma idan ta tuba, ta bi Allah, ta zama mutum ne kirki, ba ana aure ta ba. Ko da mutum ba mazaci ba sai aure ta, tunda wannan haramcin tanzihi ne dan kora wancan tuhuma ne. Amma ga zaka iya ɗaukar tuhuma, shi ke suka aure ta, ba a haramta ba, tunda ai aya ta gaba ta ce wa ankihul ayama minkum, duk wanda baya da aure ba ce wani ba a tantance ba nan, ko wace karuwanci ko wace karuwanci ba, ko ta ko ba ta ba a tantance ba. To ashe kenan wancan haramcin na tanzihi ne. Daga cikin sabon wannan ayar akwai malam mai fadl Ar-Rahman bima ubhima fil Qur'an ya kawo, zan karanta mana ba larabcin ba, amma dai abin nan. Dangane da wannan azani la tu ila zaniyatan ɗin nan, akwai wani sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana cewa da shi Marsad ibn Abi Marsad. Shi aikinsa shine sai ya zo garin Makka, duk wanda ya musulunta a Makka, kun sai da suke idan mutum ya musulunta sai danginsu za su sa shi a ɗaki su ɗaure shi, su hana shi zuwa Madina. Haka suke yi. Idan musulmi musulunta a Makka, idan ɗan gata ne yana dangi, to sai su ɗaure shi don kada ya hijira ya koma wajen ɗan musulmi Madina. To shi kuma ya ƙware wajen ya zallabo, ya zo ya san dabarar da zai je ya saci mutum, ya ɗauke shi, ya mai da shi Madina. Aikin da yake kenan. Saboda haka a.
Ran nan shi kuma da can kafin ya musulunta yana da wata farka karuwa, ana cewa dai ta Anak. Anak abokiyarsa ce, suna huɗa da ita. To shi kuma ya yi alkawari da wani tsararre musulmi a Makka wanda zai zo ya sace shi, ya ɗauke shi, ya mai da shi ‘yan musulmi Madina. To sai ya zo Makka yana kewayawa, sai ya je gindin wani bango garu ha'id daga cikin garuka na Makka, sai ya je zauna. An ce ha'id ana nufin bustan, wato wata gona da cikin gonakin Makka. To sai ya je sai ya zauna a wajen. Lokacin kuma dare ya yi, akwai farin wata tantarwal. Sai wannan matar ta zo wucewa, sai ta ga duhun inuwa a jikin katanga kusa da wannan gini, kusa da wannan ha'iɗin. Sai ta matso kusa da wajen, tana zuwa sai ta gane ashe, ta ce, "Marsad, kai ne?" Sai ce, "Ni ne Marsad." Ta ce, "Yawo, to barka da zuwa, lale marhaban. Tun da Allah ya kaka, zo mu je ka kwana a gida." Ina ma abokin su ce an sun saba. Tun yanzu Allah ya kawo ka na ganka, to ka samu gurin kwana, zo mu je mu kwana. Sai ya ce da ita, "Ya ke Anak, harrama Allahu zina, ai yanzu ni musulmi ne kuma Allah haramta zina. Wannan zance da muke ne, ai wannan an wuce wannan lokacin, yanzu ni musulmi ne." To da ta ga ya ki biya mata bukatarta, sai ta daga wata ce, "Ya ahlal khiyam, hadha ar-rajul yahmilu asrakum." Ce, "Ya ku jama'a, ga wanda yake ɗauke muku wani kuka tsare na yana gudu da su." Wato masa kururuwa, tunda ta tona masa asiri kenan ko, tunda ya ki biya mata buƙata, ya ki daka ta tata, balle ya ki daka ta tata, wato ya ki daka ta rawarta, kada shi ya rasa turmin daka tasa. To sai ta masa kururuwa, "Ku zo, ku zo, gashi shi ne dan wanda ke ɗauke muku wanda kuka tsare din." To da ya ji haka sai ya gudu, sai wajen mutum takwas suka sa shi a gaba ana ta gudu. To sai ya bi wani kwararo, da mashi ɗan gari ne, wannan wajen wani dutse ana ce masa Kandama. Sai ya je sai ya shiga sai ya ɓuya. Da ya ɓuya ya laɓe a wajen, yana nan sai suka ya shiga wani ɗan kogo haka sai ya laɓe. Suna nema, suna nema har suka zo wajen wannan kogo. Da suka zo suka tsaya, amma Allah bai ba su ikon ganinsa ba. Sai wani daga cikinsu sai ya fito da al'aurarsa yana cilla fitsari a cikin wannan kogo, kuma ya zama a kansa yake yi, yana ji na gani ana masa fitsari a ka. Fatsalla bauluhum ala ra'si, yake sai fitsarin da shi wannan yake yi sai ya zama yana fadawa akan kaina. Amma wa amahumullahu anni, amma Allah bai nufi gani ba. Ga mutum yana fitsari akan mutum, bai ga mutum yake fitsari akan sa ba. Allah ya ɓoye shi, dan ba da ka ba kashe za su yi. Kun san mutanen Makka wani lokaci. Saboda haka suka yi fitsarin su suka koma ba su gan shi ba. Da suka koma, shi kuma sai ya fito, sai ya koma wajen wannan mutumin da ya zo zai ɗauke tafi da shi Maka. Ita shi kuma mutumin irin mutane masu ƙiba, kala rujulan sakin, mutum ne mai nauyi. Ya ce sai na ɗauke shi da kyar har na je wani wuri ake wata shi Izikir, wato wani guri ne a nan Maka, ga wajen Maka. Wato yana da nauyi kuma ya ɗauke shi tare da marinsa, don ya ce zai tsauna a wajen kwankwasa marin, watakila za a iya jin kusan mari da ƙarfi ake wajen ƙara, za a kwance mari ko dai wani abu za ka sa ka buge shi, dole za a ji ƙara. To za ka sai ya cicciɓe shi da marin a jikinsa, tunda mari suke sa ɗaure mutum. Ya cicciɓe ko ya ce shi mutum ne mai, ya ce kana rajulan saƙila, mutum ne mai nauyi. Saboda haka na cicciɓe shi da kyar har na fitar da shi wajen garin Makka, wani wuri ya ce da shi Izkir. To a nan ne fafakkaktu anhu kablahu, to sai na kwance masa wannan kabul, shine abin da aka kokumce mutum, dan hannu ake hada, ko dai hada ta baya daure, ko ta gaba a hada da kafa daure da mutum ba zai iya gudu ba, in ma mutum ya tashi ba zai iya tashi ba. Haka suke sa kuma a rataya mutum sarƙa a wuya sai da ba zai iya miƙewa ba. Mu ma zai miƙe da za ji kararau kararau yana tafiya da ita, tun daga an masa da baibayi, an masa ɗaurin hannu, kuma an rataya ta a wuyansa. Haka suke ɗaura mutum.
Yace haka na duke shi, saboda haka ina ɗaukarsa da kyar da kyar dai, wato na kwance masa wannan. To da kwance masa wannan ɗaurin, to sai zama ina taimaka masa saboda ya riga ya gaji. In ɗauke shi in mun huta, idan tafiya kaɗan ɗauke shi haka, ya ce har da kawo shi Madina. Da muka zo Madina, kun san soyayya, ya ce sai na je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na ce masa, ya ma'aikin Allah, akwai mutuniya ta Anak da muke huɗa da ita da a Makka, saboda haka yanzu ma da muka je ɗin mun haɗu da, amma ta neme ni kwana a gidanta, amma na ce a yanzu musulunci ya haramta zina, ni musulmi ne. Sai ce, ya ma'aikin Allah, ko zan iya aurenta? Tunda bai aka zama saboda ina son ki ta hanyar halal ko? Sai Annabi sallama sai ya shiru, bai ce masa komai ba. To ana nan sai wannan aya ta sauka: azani la yankihu illa zaniyatan wa zaniyatu la yankihu illa zani aw mushrikin aw rima zaka al-mu'minin. Saboda haka fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ce, ya Marsad, ya kai Marsadu, azani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan wa zaniyatu la yankihu illa zani aw mushrikin wala tankihuha, kada ka aure ta. Yace masa kada ka aure ta. Saboda haka ya hana shi ya aure ta saboda wannan aya din. To wannan shine tsarin musulunci yake, shine kissar dalilin saukar wannan aya din, dalilin kissar wannan kissa ta Marsad Ibrahim Marsad. Duk da haka, kamar da muka faɗa, hanin wannan tanzihi ne, ba haramci ne na kadba. In ta tuba ta zama wato a mutum ne kirki, to wannan ba zai hana abin nan ba. Amma saboda gudun abin da aka ambata, za a zuri'arsa a cewa iyayensa kaza ne, kuma lokacin laifi yana na so, wani lokacin laifi yana na so, idan mutum ya aikata abu, to da wuya ka samu in ba wani ikon Allah ba ya zama cikin zuri'arsa ko ba samu ya aikata wannan abun ba. Sarka iya wannan abun ya faru ne, an gane ko? Saboda haka sai Allah ya ce:
والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Na'am, to wannan wani hukunci ne daban. Yanzu an gama hukuncin zina da yadda ake bulala da yadda ake yi mutum bulala da kuma hukuncin auren mazinaci da mazinaciya. Akwai hadisi sahihi wanda Imam Abu Dawud ya fitar da shi, Abu Hurairah nan sallallahu alaihi cewa la yankihu zani al-majlud illa mithluhu. Shi mutum mazinaci wanda aka bulala baya aure sai dai kwatankwacin sa, ita ma mazinaciya ko ce aka yi bulala. Kuma wani guda cewa musanatin gar musafiyatin la mutakizata, dai ana nuna cewa dai auren fasika ko mazinaciya yana da illa, amma ba haram ba ne, amma akwai tuhuma, akwai illa. Shine shi kuma hukunci na biyu shine me? Kazafi, abinda yanzu ya zama fakihatu zaman, wato ya zama cewa shine abincinmu na yanzu, shine abincinmu na yanzu. Ko da mai magana akan wancan hukuncin da aka yi na mai zina, hukunci ne wanda ba su yi aure ba, amma shi wanda ya yi aure, shi wannan jefe shi ake yi, amma shi ba nassi ne na Alkur'ani ba, a nassi na sunna, amma ya zo a Qur'anin, amma yana cikin abin da aka shafa karatunsa kuma aka bar hukuncinsa. Shi ne wani ashekhatu ashehu wa shekhatu idza zanaya farjumuhuma albatta. Mace dattijo da dattijo, wato masu aure kenan, idan sun yi zina to ku jefe su. Hukuncin jifa ya zo da cikin hadisi Saboda haka amma wannan hukuncin shi bulala ga nasi ƙaramin karanta shi ma wancan din Qur'ani ne, amma an shafa karatun kuma an bar hukunci din. Wallahu a'lam. Allah ya ce walladina yarmuna almuhsanati, waɗannan da suke jifan kamammun mata da zina. Ta kama ce, ai kun sa hijabi take sa, ai ba dama ce, ai kaza take, irin da wannan abin da aka saba ake yi. Ko wannan kuna gansa, ai dan bariki ne, ba ai ba ƙaramin dan bariki ba ne. In kace dan bariki amma ne mata kenan misali. Suka yi wannan kazafin, sun malam ya tu bi arba'ati shuhada, amma fa ba su zo da shaidu guda huɗu ba. Suka ce wani ya yi zina ko wacce ta yi zina, amma babu shaida guda huɗu ce tabbatar da aikata zina. To su ma fajliduhum 80 jalda, yi musu bulala kowace daga cikin su bulala 80. Wala taqbalu lahum shahadatan, kuma daga nan kada ku sace karɓar shaida a gare su abadan, har abada. Ulaika kuma wayannan humul fasiquna, su ne fasikai, saboda sun yi me? Sun aikata kabira, sun aikata babban laifi. Kenan ƙazafi, sharri, ka ce wancan mazina ya ce, ya ce kowa ne na neman mata, ka faɗa ya ji. In ya kai ka gaban alƙali, to ana buƙata kawo shaida guda huɗu sun ga sannan yake aikata zinan, kalmir wadi filmikal, kamar mushi a cikin kurtandu, kuma kowa daban-daban. In ba kawo wannan ba, to za a yi wa mutum bulala 80, kuma daga nan za a ce ba za a karɓi shaidarsa ba, ya zama fasiki kenan. Ƙa'idar haka take. Illal ladina tabu, sai fa waɗanda suka tuba min ba da zalika, bayan sun aikata wannan ƙazafi ɗin, wa aslahu, suka kyautata aikinsu, fa inna Allah ghafurur rahim, to Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne lam a gare su ƙazafahum, ƙazafin da suka yi, wato saboda dawowa da suka yi suka tuba. Kuma wannan shi yake hana fasikancinsu, kuma wannan shi ke sa karɓashe da su. An gane ko? Idan sun tuba sun yi aiki mai kyau, to yanzu a karɓi shaidar su, kuma wato su ba fasikai ba ne. Amma idan dai mutum yana fasiki ne, ba ya masa haddi ba ko bai tuba ba, to wannan shi kenan fasiki ne, ko ba za a karɓi shaidarsa ba. Saboda me yasa aka ce masa fasiki? Saboda ya aikata kabira. Tunda ya zo a hadisi wani Imam Bukhari fitar da shi da Imam Muslim a cikin ingantattun hadisansu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, ya ku al'ummar musulmi mu'mine, ku guji ayyuka guda bakwai masu halakarwa ga wanda yake aikata su. Ƙila ya Rasulullahi wa ma hunna? Aka ce makin Allah, wannan wani laifi ne guda bakwai wanda suke halakar da mai aikata su? Ƙala sai ya ce ashirku billah wa qatlun nafs allati harrama Allah illa bil haqq wa aklu malil yatim wa aklu riba wa tawalli yawm az-zahab wa qazfu al muhsanat al ghafilat al mu'minat. Yace shirka da Allah, in dai mutum yana shirka to yana abin da zai halakar da kansa duniya da lahira. Da kisan kai wanda Allah ya haramta a kashe sai da gaskiya. Wanda rai ne ake kashewa da gaskiya? Shine kufurin ba da iman, mutumin da ya kafirci bayan ya yi imani, ya yarda kenan. Sannan wa zinan ba da ihsan, mutumin da ya aikata zina bayan ya yi aure, wato yana da aure kuma da ya zina, shine zinan ba da ihsan, ya zama muhsini. Sannan wa qatlun ba da hirman, da kuma kisa bayan haramci, kisa bayan haramci. To wa'annan su ne Allah ya yi izini a kashe.
Kuma waye zai yi kisan nan? Hukuma. Hukuma su ne, hukuma take da ɗan ikon duk abin da yake haddi ne, to ba da kai kai ba, sai da hukuma ce za ta yi. Duk abin da yake haddi ne, zina, kisan kai da sauransu, wannan haddin da ake guda shida, to hukuma ce take da ikon yi, ba mutum ɗaya ba, ba kai ba, ba ku ba, a hukuma, gwamnati. Domin in an bar abin a hannun mutane, abin zai zama fauda. Da haka kisan kai wato da haƙƙi shine kisan kai na uku wanda shari'a ta ce a yi. Zinan ba da ihsan, wanda in zina bayan ya yi aure, katlun ba da hirma, wanda ya kisan kai bayan an haramta kisan kai, da kuma kufurin ba da iman, kafirci bayan imani. Wannan shine yadda shari'a take ta izini a kashe mutum. In ban da wannan, to kowane kisa haramun ne, ba da haƙƙi ba ne. Sannan da cin dukiyar maraya, wala ta'kulu mal yatim illa billati hiya ahsan. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Shi ma wannan halaka halaka ne. Wa tawalli yawm azab, da kuma juya baya a ranar yaƙi jihadi. An yara jihadi tsakanin mu'mini da kafirai, kai kuma ka juya baya ka gudu. To wannan shi ma wato aiki ne, kabira ce mai halakar da mutum. Sai dai illa mutaharrifan liqital aw mutahayyizan ila fi'atin, sai fa in dabara yaƙi sai kuma danka tare da wasu mutane, amma in dai gudu kai saboda tsoro, to ka halaka, ka aikata kabira. Sannan ya ce wa qazful muhsanat ghafilatul mu'minat, da jifan mata katangantattu wanda ba san komai ba ko mu'minai, al muhsanat al ghafilat al mu'minat. Al muhsin daga hisnu ne, katanga, domin tana kewaye gida ne, tana hana wani ya shiga ba da izini ba ko ya shiga ya barna. To mata ta wato ta tsara kanta, ba ta aikata barna, ta tsara mutuncin kanta, gafila ba ta san komai na shashanci ba. Sannan mumina ga ta cike da imani, amma ka ce mata mazinaciya, to kai ma kaga ai baka yi wa kanka adalci ba. Kamammiya ba ruwanta da harkar saboda mutane na banza, sannan mumina amma ka ce mata mazinaciya, wani tsoron kai kake da shi? Ya ce to in ko kai haka, to ka canci a yi maka wannan manya-manyan hukuma guda uku. Hukuma ta farko shine a yi ma bulala 80 a bainar jama'a. To kai mai kazafi ne, baka da mutunci, kana tozarta mutanen kirki maza ko mata. Don wannan in an faɗa ana faɗa mace ne a nan saboda abin ya fi nauyi a kansu, amma har maza ma kawai gari mutum ka ce mutum mumini kamamme mutumin kirki ba ruwansa da harkar bariki, ka ce masa mai neman mata, ita ma ka ci ka shiga huruminsa, ka ɓata masa rayuwa. To in kai masa ko kai mata haka, to ka cancanci uquba guda uku. Na farko shine za a yi bulala 80. Na biyu shine an ce a daina karɓar shaidarka, shikenan ka duk abin da ake gan cewa ne sai a ce ku rabu da shi, wannan ba shi yawa na kazafi ba. Bayan fa an yi ma bulala, an yi mutum bulala din. Sannan kuma shi za ka ce wala ta lahu shahadatan abadan. A can an yi maganar karɓar shaida, an aka ce wato ba za ka karɓi shaida, sai aka ce kuma wala kawul fasiqun, eh, fala taqbalu wala taqbalu lahum shahadatan abadan. Aka ce har abada kada karɓi, har abada. Amma wannan abadan aka ce ma dama fil matuƙar yana nan ina mai kazafi, amma ya tuba za a karɓi shaidarsa, domin wato ita tuba kullum tana share abin da yake bayan ta ne. An gane ko? Sannan kuma sai a ce masa fasiki, sai ai wani fasiki ne, saboda me? Saboda ya taɓa jifan wani ko wata da kalmar mai zina ko mai luwaɗi. An gane ko? To wannan shine wato hukuncin wanda yake zina. Yace illal ladzina tabu, sai wanda suka tuba min ba da zalika, bayan sun aikata wannan, wa aslahu, suka kyautata aiki, wannan kam Allah wato ya gafarta musu. Domin akwai ayoyi da yawa da suke cewa thumma inna rabbaka allazina amilu su'a bi jahalatin thumma tabu min ba'di zalika wa aslahu inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. An gane ko? To thumma inna rabbaka, sannan Ubangijinka kuma, lillazina amilu su'a, ga wanda suka aikata mummunan laifi, bi jahalatin, da rabkana ko Da ganganci, amma sa'annan suka tuba suka kyautata aiki, wato wa aslahu suka gyara, inna rabbaka haqiqa ubangiji mun ba'da bayan wannan abu da suka yi lagafurur rahim, Allah mai gafarta ne. Gurin ce illa ya tabu min ba'da zalika wa aslahu fa illa ghafurur rahim. Sai wanda suka tuba bayan haka suka kyautata, Allah zai gafarta. Cikin suratul Ali Imran wata cikin suratul Nahl. Sannan wannan shine, saboda haka alhamdulillah, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim wa adna fina takra wa mustaqim wa rabbaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Masha Allah.
Amin amin amin.